Daga cikin 'yan matan da ka fi so fiye da ni. Na taɓa maka maganar ko kuma na taɓa nuna maka? To ka sani, idan na sake ganin Asma'u a cikin gidan nan, wallahi sai mun yi masifa da bala'in da baka taɓa ganin irinsa ba a rayuwarka.
Baturiya, ni kewa wani, ni ɗan Abba.
Na yi maka wonin, ɗan Abba, na yi maka wonin, ka yi abin da za ka yi. Ni dai na faɗi magana ta, kuma sannan duk abin da na faɗa ba zan fasa ba.
Baturiya, ni kewa wani?
Na yi maka, na yi maka wonin ɗan baba. Na yi maka wonin ɗan Abba.
Je ka kusa ɗan Abba
A face ɗinka ba fa wanda zai gane wannan
Ba wanda zai gane.
Mu je. Action.
A tafi ta tsaya haka da ishe
kin mata wannan.
Ba ta rai.
Nike kina tsaye, kina tsaye, kina tsaye.
Kina tsaye fa.
Baturiya, ni kewa wani, ni ɗan Abba.
Na yi maka wonin, na yi maka wonin ɗan Abba, kai abin da za ka yi. Na faɗa sannan kuma ba zan fasa ba.
Kowa ya zubar da dariya. Kowa ya zubar, kowa ya sai dariya. Kai. Yana kai sori da Allah.
Ya ɗauka ba.
Mu je.
Kowa ya sai dariya. Ya san za ta zub da ruwa.
To she mai intaji.
Yanzu ya yi dialogue ɗin, ai bai dialogue ɗin ba.
Okay. Me ka ce?
Allah ya sa ba ta ji maganar da muka yi akan na auren nan ba. Allah ya sa ba ta ji ba.
Okay. Allah ya sa bata ji maganar da muke yi ta auren nan ba.
To she mai. To she mai intaji.
Shi ba ko baki da hanyar da zaki ɗauke shi, da Allah ki kama hanyar ki. Sannan ina ƙara gaya miki, baki babu mijina.
Ok, yar gadi, ko ma dai menene, na san saƙo zai isa zuwa gare shi. Dole na san zaki sanar masa da cewa na zo. Banza wahalallu.
To amma me tsakanin su da mijina da yayata? Wannan wani irin girma ne haka? Kwata-kwata baki da girma, baki da mutunci, baki da daraja. Ki bi mijinki a waje, ki bi mijin wani a waje. Mijin da kike bi a waje mijina ne fa, ƙanwarki da muka fito ciki ɗaya. Amma ni abin kunya. Lalacewa ya kai lalacewa.
Kin rama abin da take. Wai sai ta rama abin.
To idan ban da lalacewa za ki biyo ni har gidana.
Freelance.
Kina kallon can.
Sanda zuwa.
To uwar gida, ina shi ɗayan?
Shiwa.
Kin fi kowa sanin baki kaɗai bace a cikin wannan gidan. Ɗaya Fatina.
Sorry da Allah. An ƙara ɗaga murya.
Kin fi kowa sanin baki kaɗai bace a cikin wannan gidan. Ina shi ɗaya Fatina ɗin naki yake?
Sorry. Ban gane ina shi ɗaya partner ɗina yake ba.
Dan Allah, me nace ɗazu? Ai an zuba.
Me gadi fa? Kin ce gadi kike yi.
Ba a zo gurin ba kam.
Eh, ba a zo ba. Shi za ki ce ai ba ke kaɗai ba ce a gidan. Ko biyu take.
Na faɗi.
Sai ce oh, idan kin san inda yake ai ba.
Ok, idan ta zo gurin shi ta je ta ɗauke shi kan ni ba yar ajiyar ta ba ne. Na tuna.
Amma kin fi kowa sanin cewa baki kaɗai bace a cikin wannan gidan. Ina shi ɗaya Fatinan naki?
Dama ina so in zo gidan naki ko da baki zo ba, Asma'u. Ina so in gargaɗe ki akan mijina. Kina da mijinki. Wannan wanda kika zo kina nema mijina ne. Mijin Halimatu ne. Ina so ki tsaya a matsayinki. Ni ma in tsaya a matsayina. Dan ban gane ba ko duk iya zurfin tsalle-tsallen naki ya nuna miki cewa za ki iya auren har namiji biyu.
Wow, nice. Good. Yau kin nuna min ciwon kin san kanki. Kin nuna min wace ce ke. Ni kike kira da Asma'u saboda na zo ina tambayan ina mijinki yake.
Eh, saboda baki bani ajiyansa ba. Idan kina tunanin kin bani ajiyansa ne, ban gan shi ba. In kuma zuwa kika ki ɗauke shi, ki shiga ki ɗauke shi ki ƙara gaba.
No.
Ni ba mai gadin ku ba ne.
Saboda na riga na san cewa idan aka zo gidan nan ke za a fara tararwa, saboda kina matsayin mai gadi. Kin ga ko dole in tambaye ki yana ina.
Amma idan kin manta, bari in tuna miki. Da kike kira na a matsayin mai gadi, ke ya gani ya biyo ki, kuma ya gani ya ce ya fasa da ke, da ni yake. Kin ga ni ya zaɓa a matsayin mai gadinsa. Mijin da nake gaya miki ki je ki kula da shi, ba fa gurin ki ya zo ba tun farko. Guri na ya zo. Da bani da lokacin shi aka tura ki. Da kika je Allah ya sa can abubuwan ku yayi clicking, kuka je kuka haɗu. Don haka baki da wata magana, Asma'u, da zaki shigo har cikin gidana kina neman namiji. Maza biyu rak ne miki zarra. Don haka ki yi haƙuri, ki koma, ki lallaɓa rayuwarki, ki je ki zauna a gidanki, ki fita daga sabgar mijina.
Na mara zan Dan tafi nono fari wallahi. Ko ka haƙura ko baka haƙura ba, ka san ciwon ba za ka samu Halimatu ba. Allah ya raka taki gona huta roro.
Salamatu ta ce ki mana shiru Asma'u, wannan fa har yanzu a matsayin sirikin gidan nan yake. Don wallahi idan Halima ta ce ba ta son shi, shikenan sai in barta. Amma addini ma bai ce ka ci gaba da bincike ba. Ta waiga ta kalle ki Halima. Kina ji na Halima? Za ki aure shi yadda
Ba ta yadda da ra'ayin wani ba. Ta fi son kawai ra'ayinta ra'ayinta ne, shi abin da take so.
To, haba, matarka ce fa da za ka aura. Ai kai za ka canza ta. Za ka canza ta yadda.
Wato na lura da yarinyar tana da hankali. Kawai dai na lura da cewa tana da taste.
Eh?
No, tana tsaye ne ba.
Shi ne me? Matarka ce fa da za ka aure ta. Kowane kalar ra'ayi ne da ita, kai za ka sauke shi, ka seta ta to the level ɗin da kake son ta.
To, ina ruwana? Daga ina kike? Get out of my house!
Babu inda za su je su a cikin gidan nan, suna nan zama daram. Ku zauna har sai kun gama abin da kuke yi sannan ku fita. Ba za su fita ba. In ka gaji ka sake ni mana, ba inda za su je. A'a.
Asma'u.
Eh?
Gidana ne fa ba gidanki ba. Ina so ki sani cewa
Ke nake.
Eh. Asma'u.
Eh?
Gidana ne fa ba gidanki ba. Ina so ki sani cewa ke kaɗai nake aure. Ba waɗannan ƙattun banzan ba. Babu yadda za a yi ki shigo min da waɗannan 'yan iskan cikin gida kuma ki ce wai ba zan yi magana ba. In ce su fita ki ce ba su fita ba? Ni da gidana?
Ina gaskiya Abdallah, wannan abin ba zai yiwu ba. Ya za ka ɗauko ni daga cikin gidanmu ina rayuwa ta ina jin daɗi? Ka zo ka garkame ni a cikin ɗaki sannan ka ce ba zan yi wani abu ba. Wallahi ba ka isa ba, ba zai yiwu ba. Ku zauna, ku zauna.
To shikenan. Ku zauna, ina zuwa. Za mu gani da ni da ita waye mai gidan. Ku zauna ɗin.
Ka je ka dawo. Muna nan muna jin. Ku zauna da Allah.
Asma'u, wannan wani irin rashin mutunci ne? Za ku zo ku saka kiɗa a cikin gidana kuna dawar iskanci a gaban 'ya'yana.
Sai kai kuma ka rasa inda za ka ci mun mutunci sai a gaban su. To wallahi ba zan juri wannan cin mutuncin ba, ba zai yiwu ba.
Mutunci.
Wana.
Dala wuta! Mutunci. Mutunci ke magana? Ga rashin mutunci nan abin da na zo same ki kina da wasu 'yan iskan mata a gaban 'ya'yana?
To wallahi ni dai ba zan jure ba.